Ba wannan ba ma tukun. Ni gaskiya ban jin daɗin yadda kake kai dare har ƙarfe 9.
To ai yanayin aikin ne. Kin san matsalar aiki a ƙarƙashin wani sai abin da ka gani.
Haka ne to, amma fa jiya baka dawo ba sai ƙarfe 9 na dare tukun ka dawo, me ka tsaya yi?
Da wannan ƙunƙunin da kike yi, da addu'a kike mana da fatan alkhairi, mu ma Allah ya ba mu namu business ɗin ya zama na wasu za mu ɗauka su yi mana aiki.
To Allah amin. Ba wannan ba ma. Me za ka so mana?
Me kike so?
Duk abin da kake so. So tukun. Ba matsala.
To shikenan, ni kuma min na miki alƙawarin wani abu mai daɗi.
Allah ya dawo da kai. Da gaske?
Insha Allah.
To bye bye, sai ka dawo.
Alhamdulillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masaudu? Ina gajiya? Lafiya na zauna mana, zauna mana. Zauna, akwai saƙon da nake so baka dama. Abubakar ya fito kuwa?
A bai ƙara so ba, amma na san dai yana hanya.
To. To ina zuwa. Gona list din. Abin da nake so ka yi min a kansu.
Na'am.
Ka je ka buga su, ka bi su ɗaya bayan ɗaya, ka tabbatar ko bai daidai yake. Sai a yi typing ɗinsu a buga su a bar inda zan sa hannu suka damu da su.
Ok, to insha Allah.
Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abubakar, ina gajiya?
Lafiya lau sir.
Ya gidan? Ba da lafiya. Nake tambayar masu da ke ko ka ƙara su.
Eh, gosulo ne ɗan tare mu akwai a hanya shi sa.
Ayya. Okay.
Na.
Ungo wannan. Da Allah wa'annan kai za ka yi dilin da wannan kamfanin.
Na. Okay sir.
Duk abin da ka gama yi ka kuma ka zo ka yi briefing ɗina.
No problem sir.
Eh, madalla. Hello? Ya gayi?
Eh, daman na kirawo ne in faɗa maka cewa ya fita.
Ai na ga mutumin yanzun nan ya shigo ofis.
Za ka shigo ko?
Eh to akwai dai 'yar matsala. Dan ni ina ganin kamar wato
Amma dai ka san yau ne alƙawarin mu ko?
To na ji. Zan shigo din dama abin da nake so in gaya miki dai ciki na ne nake ɗan sai na ɗan abin nan mun ciwo haka ya ɗan murɗa mun kaɗan. Amma dai zan shigo.
Amma ban ji daɗi ba. Kamata ya yi ka shigo. Ba sai in yi jinyar ka ba a nan daga nan har yamma.
Iye? A to ga nan. A ɗan mun tana ji ga nan zuwa. Yawwa, madalla. Bari in je in ƙara mai wani assignment ɗin ma mai nauyi a kansa.
To shi kenan, Allah ya kawo ka lafiya.
Eh, ga nan. Yawwa. Kaga wannan sai in ƙara ɗora ma wani nauyin tukunna. Ɗora mar aiki ne so fice. Yawwa, Masaudu. Na ci gaba da aikin da ko?
Eh, ana ta.
Okay. Abubakar. To. Yawwa. Yaya haufa?
Alhamdulillah, na ma kusa gama, in 5 minutes insha Allah zan gama.
Okay. To abin da zai faru. Zan fita ne, wani abu ne ya taso min. Inda zan je kuma gaskiya zan dan jima a can. Ka fahimta? Kar ku fita ko ina.
Ku zauna ku jira ni da kai da Mas'ud. Ka fahimta? In na dawo sai in karɓi takardun da suke hannun ku hannu da hannu. Wani abu ne ta samu very very important. Sai na dawo. Sai na dawo. To madalla. To Mas'ud, sai na dawo.
Ya kake?
To alhamdulillah. Ai in gaya miki akwai wasu 'yan matsaloli da suka taso wanda da su suka so su hana ni in zo. To amma dai sai na ture su gefe guda na ga cewa zuwan ya fi muhimmanci.
Ka ce yau akwai matsala kenan, amma ban ji daɗi ba. Ranar da muka daɗe muna jira, kuma ka kira matsala a cikin.
A'a, kwantar da hankalinki, ba dai ga na zo ba. Ai ture matsalar da na yi gefe guda shi yasa ma na taho din. Eh? Ni da abin da na so ma na so ne mu tafi hotel. Inda za mu fi kwanciya hankalin mu kwance, ko ba haka ba? To amma na kula cewa unguwar taku ba yawan gigilma da yawa, shi yasa ma na ƙi damuwa.
To ba wannan ba dai, yanzu me kake so? Girki zan fara maka ko lemu zan haɗa maka ka sha?
A'a, ni kika bani lemon ma na sha ya isa. In so girkin ko daga baya ba sai ba dai ga ina gidan ba.
To shikenan, ka san fa yau akwai labari sosai.
Eh.
Za ka sha labari.
Ye? A'a, to wannan mai kyau. Yayi kyau. Je ki kawo min lemon. In yaso sai ki zo ki bani labarin.
Bari ni in je in dawo.
Eh? Wannan bayani naki yayi kyakkyawa masoyiyata. A'a. Ai kaga mutum ya samu ya raƙa shi.
Alhamdulillah. Ah,
Ba dai kai ka gama ba.
ai har na kammala, bari in dawo na. Ka ce kana ta fama.
Ɗan sauran two sentences ne.
Ai na kammala gaba ɗaya.
Wallahi tallahi wannan aikin ku ya ishe ni. A ce mutum baka da lokacin da zaka fara aiki, baka da lokacin da zaka tashi. Kai kenan aiki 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 kamar wani bauta.
Kai dai bari. Ni fa ka san damuwata ba wai zuwan ba, lokacin tashi. Yanzu ka ga dai mun kammala aikin nan amma ba damar mu tafi, ya ce lalle sai ya dawo.
Kaga Masa'udu, abin da zai fi sauƙi, mu rubuta ƙorafi mu miƙa wa bawan Allah nan gobe. Ya kamata a ce an kula. A ce mutum ya yi sabon aure ba za ka ba mutum ba zai zauna kusa da amaryarsa ba.
Lallai dai kam.
Dinga aiki an dinga aiki kenan.
To amma fa akwai matsala. Ka san halin mutanen nan namu. Duk sanda ma'aikacin sa yayi yunƙurin neman 'yancinsa, wai sai su ga kamar tawaye zai musu. Yanzu in muka kai masa kuma sai ya kalli abin ta wata fuska.
Baran ma dai ni da irin halaccin da ya mun.
Ka dai gani.
To Allah ai Allah ya ba mu haƙurin ci gaba.
Lallai dai kam kai da ka sha hidima.
Ba sauƙi wani ciwon an ne. Ga me gyaɗa!
Kai dai baka rabo da gyaɗan nan. Karɓo mana to da zaman banza. Ban tattauna.
Ba ma mutum ya ci gyaɗan ba ne kuma. Yanzu ka je gida a shinshina bakinka ka yi laifi.
Kai fa ka shiga da ita. Sai kana kafa.
Waya tawa kuma busy. Allah ka sa mu dace.
Salamu alaikum. Haba Honi, daga zuwanka gajiyar ne haka sai ka shingiɗa? Har da bacci, Honey. Bari dai in fara zuba maka ruwan. Ɗan sha.
Wannan bacci haka? Lalle yau da gajiya kai. Honi, ga lemon. Honi. Honi. Alhaji. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ya zan yi?
Wato ka Abubakar, ni fa akwai wani abu da yake ban mamaki.
Ina jin ka.
Wai duk son kuɗin Alhaji, amma a bikin ka irin yadda ya saki jiki, ya kashe kuɗi aka sha hidima. Abin nan yana ɗaure min kai.
Wato ni kaina in na yi la'akari ga yadda yake wa ku da 'yan hayan da suke gidansa ne, bana ce komai ba, amma dai gaskiya abin da na ɗauka kawai Allah ne ke ina da rabo kuma ya bani.
Gaskiya dai. To amma wai ba wannan ba. Wai kai ka kai masa kukan ka cewa ta ƙure maka ko kuma a'a kawai shi ya ga dama ya maka wannan hidimar?
Wallahi ko ɗaya Masa'udu. Ina ranan da madam ta zo nan ta ce ta zo nan maƙota gidan wasu 'yan uwansu. Ta biyo mu gaisa.
Eh, ok na tuna.
To wannan ranar da ta zo sai na ga tunda yana ofis bari mu shiga mu gaishe.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ha. Abubakar. Na gajiya. Bismillah, bismillah, zauna mana.
Ina yini?
Ina wuni?
Na gaji.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Abubakar.
Lafiya ƙalau yallaɓai.
Yaya?
Dama wannan ita ce Zulaiha wadda zan aura.
To.
Ta zo ne za ta wuce, shine na ce tunda kana ciki ya kamata ta shigo ta gaishe ka.
Eh, haka ne. Gaskiya ne. Zulaiha, ina gajiya? Ya gida?
Lafiya ƙalau.
To madalla, madalla. A'a. Eh, gaskiya ne. A ƙwarai yayi kyau. Wato ita ce wacce zaka aura din.
Eh, ita ce wadda zan aura.
To, a yayi kyau ƙwarai. Ai na ga alamun gaskiya wato yarinya ce mai kunya. To amma kai tunda ku shigo ita office ɗin nan ba inda baka je ka aje ta office ɗinka ta dan sha lemon tukuna ko ruwan sanyi?
A'a, ba abin da na bata, yanzu ta zo ne shine na ce ya kamata ta shigo ta gaishe ka tunda yau my
Haka ne. A to ai ba haka za a yi ba. A kaga tashi ka je ka samu accountants. Ka gaya ma accountants ka ce wayannan kayayyakin da muka ba da oda a kawo su na office wanda za mu yi amfani da su a kasa su kashi uku. Kashi ɗaya sai ka ware mata sai a ba ta tafi da shi. Ai ba haka ake ba. Ka kawo office kuma baka ba ta komai ba. Ka je ka gaya musu. To malam. Malam. Zulaiha. Na gajiya. Gaskiya ne. To alhamdulillah yayi kyau. Yawwa, Abubakar.
Na gaya masa sun ma zo yanzu ana saukewa.
Yawwa. Yawwa, to lalle sai a ware wanda za ba ta tafi da shi.
To Allah ya saka.
Ko ba haka ba?
Allah ya saka.
Ai wato ita Zulaiha din na kula mace ce mai kunya. Eh, ƙwarai da gaske. Na kula mace ce mai kunya, amma kai da ka muke da kai a nan ai ya kamata a ce ita ma ta saki jikinta, ko ba haka ba? Gaskiya ne. To amma yanzu a cikin tsare-tsaren naku ina aka tsaya?
Gaskiya dai ranka ya daɗe, kai uba ne, ba abin da ya kamata in ɓoye ma gaskiya.
Ina dai ƙoƙarin yanzu in ƙarasa haɗa kayan lefen, sai kuma dama dai inda za a zauna. Wayannan dai su ne abu da ba a gama ba, don har an fara tunanin wataƙila a ɗan ƙara koda wata 2 ne in ƙarasa shiryawa.
Haba Abubakar. Allah tuba, kana tare da mu? Ai ko dan ita Zulaihat, ai duk abin da ya kamata ai za a yi. Yanzu abin da nake so da kai. Idan kun fita, still ka gaya ma accountant. Ka ce da shi zan ɗan abin ɗinka zai baka 50,000. Ka fahimta? Ka je duk abin da za ka ɗan ƙara siya ka siya. In ma bata isa ba dai ka dawo ka yi bayani.
To, na gode, na gode, Allah ya saka.
Sannan ita kuma ya ba ta 20,000. Eh? Yawwa Zulaiha, haba Zulaiha, ba komai, ba komai da Allah, haba.
Yalla bai, ina godiya.
Ba komai Abubakar, ba komai. Maganar wurin zama kuma akwai gidajen da ya renovate na quarters ɗin nan. To za mu tafi da kai ka duba ɗaya daga cikin wanda kake ganin ya kamata ku zauna sai a wuce ku zauna ciki. Wanda ba wani abu. Eh, to ba komai, ba komai.
Na gode, Allah ya ji ƙan iyaye, Allah ya ji ƙan
Zulaihat, to madalla, na gode ƙwarai. Eh. A ba komai wallahi, ba alhamdulillah, ba komai, ba komai. Na gode. Madalla, madalla. Ka samu accountant ɗin.
Insha Allah.
Eh, to madalla.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu, ya su Hajiya?
Lafiyarsu ƙalau.
Alhamdulillah. Gaskiya a bisa dukkan alamu akwai alkhairi a wannan auren namu. Wato ban san wani irin godiya zan yi wa mai gida ba. Kin ga yanzu na gama lefen nan har na samu raran wani abu a hannuna. Yanzu ma zuwa na yi in kawo miki 20,000 kamar yadda ya umarci accountant ya ban kawo miki.
Haba Habu, ni na riga da na yanke shawara tuntuni ai. Na san kai ma kana da matsala, baka gama su ba kuma ka je ka yi amfani da kuɗin, ba sai ka ban ba.
Ke matsala ki ba matsala ba ne?
Ba matsala ba ce, taka ce matsala.
Taki ma matsala ce. Ni fa na gaya miki a cikin 50,000 da ya ban na gama sayen kayan lefe har da raran wasu. Wannan hakkinki ne. Kuma idan muka yi haka ai kamar ba mu gode wa Allah ba ne.
Mun gode wa Allah, hakan ya sa shi ya sa na yafe maka, ai nawa naka ne.
In kika sake gode wa Allah sai ki karɓa.
To shi kenan, na gode. Amma Habu, ka je ka ga gidan kuwa?
Ai yanzu daga nan can zan je. Ko maganin gida ai ba matsala. GRA fa zai kai mu.
Eh?
GRA.
Ah, to yayi kyau.
Kuma ɗan doka fi ni gida mu muke neman gida naira 30,000 mu kama a ɗan dishi. Ya kuwa ya gama GRA.
Amma inda haka ake samun manyan mutane masu tausayawa na ƙasa da su, da duniya an zauna lafiya.
Wallahi alhamdulillah, bari yanzu ma ina so na yi sauri ne in je in tare shi a gida.
To shi kenan, bye bye.
Bye.
Gaskiya ka taki sa'a, sai dai in ce Allah sa mu adamshin ku.
To amin, amma dai ba irin danshin da kana ango zaka zo kana cin gyaɗa ba. A san yanzu na tabbata da gida na kuma an haɗa min beta.
Kuma ba damar ka je ba ba?
To ya na iya.
Kafin ka je kuma har ya huce.
A'a. Amma ga ma ni ma yanzu irin ka ne. Akwai flas mai zafi.
To kai fa gaskiya ka wuce wajen.
Duka ganin mu ai mun wuce wajen.
Na cuci kaina. Na tauna kaina asiri. Na zalunci kaina. Hello? Ban gane mai magana ba.
Zulaiha, kina magana ne da Alhaji Bala mai canji. Na san zaki gane muryata ko? A Zulaiha, kar ki min haka mana. Na san kin gane. Ni dai na bugo ne kawai da in gaya miki cewa a gaskiya banda yaro na Habu ya mun shiga sauri. Da ba abin da zai sa in yi haƙuri a kanki.
To ina gani ai sai haƙuri tunda aikin gama ya riga da ya gama.
Eh Amma a gaskiya ki sani zaki ba zuciya ta da kwan ƙaunar ki. Ina so ki muna alƙawari dan Allah.
Alƙawari? Kamar yaya?
Eh, ina so ne ki amince za mu ringa yin waya da ke dan Allah. Ki taimaka mu in ci gaba da ba zuciya ta haƙuri rashin samun ki. Yana cikin shiru. Ko ba zan samu wannan alfarma ba ne daga gare ki?
Ka samu. Ni dai wannan ne.
Yawwa Zulaiha, na gode, wallahi na gode. Ai wannan alfarma da kika mun na ji daɗi wallahi, na gode. Sai kin ji ni ko?
To shikenan, sai an jima. Lalle ƙawata, daga zuwa sai ki ce za ki tafi, ko ɗan zama biki an ɗan sha hira ba.
Ƙawata, na'am. Idan har ba za ki ci ne miki shishigi ba. Na ga kamar yanayinki bai yi kama da wacce za ta yi aure nan da kwana 2 ba. Kamar kina da damuwa.
Gaskiya ne ƙawata, ina cikin matsala tun a ciki na so in miki bayani. Na rasa ta ina zan fara. Matsalan ya dame ni.
Menene? Ki faɗa min mana. Kin san yawanci fa mutum baya gano wa kansa mafita har sai ya samu wani ya gaya masa ya bashi shawara.
Ke da ba mutum ne garin nan ce? To amma irin wannan al'amari haka Zulaihat, wani yaro Abubakar gaskiya fa ya mun shiga sauƙi. Kin ga dai ni ne mai gidansa. Nan kuma ofis ɗina ne, wannan wuri da kuka zo ka tarar duk ginin da ke ganin nan nawa ne. Irin wannan Allah ya tuba, ai mu ne ya kamata a ce tuntuni mun san da irin ku. Kuma yadda Allah ya miki wannan kyan, ai ba abu ne wanda za a ce ba za a iya yaba. Duk abin da Allah ya dan a yabe shi ya kamata a yaba. Yanzu Allah ya san Allah ya tuba inda a ce da ni kike tare ko kuma ni ganki haka muka daidaita, ana tunanin ma an manta da an ya daura aure an yi duk abin da ya kamata. Eh? Zulaihat. To amma gashi kuma ko da shike ba komai dai, ba komai. Ya Abubakar yaro ne mai kirki ƙwarai da gaske kuma yana da hankali. Yana da hankali. Eh? Ina fata dai za a kula da mu gaba ɗaya da yadda ya kamata. Eh? Yawwa Zulaihat, gaskiya ne.
Kin ji abin da yake damuna. Tun baya damuna. Abin har ya fara damuna, yana neman ya yi nasara a kaina. Gashi har na fara tunanin ta ya zan ɓullo wa lamarin.
A'a Zulaihat, za ki kuskuren da gyaransa zai miki wuya. Zan so a ce kin gane cewa su maza kala biyu ne. Akwai mutumin da ko nawa ne zai kashe a kanka domin ya biya buƙatar kansa, amma da zarar ya samu shi kenan. To irin wa'annan ko da auren suka kai ka gidansu ba ka da sauran daraja, ba ƙima, daga duka sai zagi, sai cin mutunci ya biyo baya. Amma akwai namiji wanda zai ta bibiyar rayuwarki kuma ya ga ya aure ki, aure na gaskiya. Irin waɗannan mazajen su ne ake kiransu an yi sa'an miji. Amma Zulaiha, ki yi tunani.
Na gode ƙawata.
Kada ki aikata kuskuren da za ki zo kina da na sani daga baya.
Na gode.
Kin san tsalle ɗaya tak ake a faɗa rijiya, sai a yi dubu ba a fito ba.
Ashe Kabiru ne.
Eh, ni ne, an lafiya.
Lafiya ƙalau, ya gari?
Alhamdulillah, am san ne turo ni.
Okay.
Ya ce idan Abubakar ya zo a ce yana neman sa.
To shi kenan, za a gaya masa. Na gode.
Assalamu alaikum.
Ka zuwa.
Ina lafiya?
Ina barka da zuwa.
Barka dai.
Barka da zuwa.
Na gajiya.
Barka da zuwa.
Madalla. Da Allah Alhaji fa.
Alhajin nan ya fita gaskiya.
Ya fita?
Eh, ya fita.
Bismillah, bismillah. Bismillah.
Ya fita? Amma fa akwai matsala. A na yi ta kiransa bai samu ɗagawa ba. Da Allah ko akwai wata lambar da za a bani?
In ce dai lafiya ko?
Lafiya to. Amma dai ina son ganin sa ƙwarai da gaske.
Ba shi wannan ya
Ɗaya daga ciki. Ba ga wannan lambar.
Ina jin bani da wannan.
Za a same shi. Ka gane?
Ina jin ka.
Ya taɓa bin aiki shigen wannan, amma na kai mishi saboda ba a lainin yadda ya kamata ba.
Yawwa.
Eh.
Baya son double spacing in ya baka typing.
Okay.
Lallai sai ka yi masa yadda ya so kuma.
Wallahi ka cuce ni.